Zan so mu yi karatu cikin Littafi Mai Tsarki, Malakai Sura 3. Zan karanta aya ta 10 amma sashi na biyunta. Sashi na biyu ya ce, "Ku gwada ni za ku gani, zan buɗe taskokin sama in zubo muku da albarka mai yawan gaske. Ku gwada ni za ku gani, zan buɗe taskokin sama in zubo muku da albarka mai yawan gaske." Bari mu yi addu'a. Mun gode maka Ubangiji, jinƙanka, alheranka, ƙaunarka, tausayinka, rahamarka babu iyaka. Kai ne da mu, mu ƙasassu ne, a al'amura da dama ba mu zamo cikakku ba, amma domin wayannan halayen nan naka kyawawa da kake nunawa zuwa gare mu, ka mai da mu a matsayin ‘ya'yanka. A duk inda muka yi kuskure kana koya mana, inda ba mu gane ba kana fahimtar da mu domin mu gane. Mun gode maka domin wannan zarafi da muka taru ga kursi ka ta alheri, domin mu yi sujada zuwa gare ka, mu ɗaukaka ka. Shaidar godiya daga zukatanmu na rayuwa da alheri da muke ɗanɗanawa a cikin duka, na roka bari sunanka shi sami ɗaukaka. Mun ɗauki wannan zarafi domin mu karanta littafinka mai tsarki, dukan sharhi da za ta biyo baya bari sunanka shi sami ɗaukaka. Ka koya mana abin da ya zama nufinka, karɓi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ubangiji ya yi mana gayyata, ya ce, "Ku gwada ni, ku gani, ku gwada ni, ku gani." Muna kaka ne na albarka, kaka na tarin albarka. Yadda Ubangiji ya yi halitta, ya zayyana lokuta na kowane lokaci inda al'amura za su kasance ko za su faru. So, an yi kaka biyu, akwai rani, akwai kuma damuna. Bature yakan ce da shi seasons, wanda ake samun ruwan sama da kuma inda ruwan sama yakan tsaya. A wayannan lokutan nan guda biyu, kowannensu akwai activities, akwai ayyuka da suke gudana a ciki. Lokaci na kaka inda babu ruwa, lokaci ne da ake tattarawa, sa'annan zuwa ƙarshenta a sake yin shiri. Lokaci na damuna, lokaci ne na sanya iri a gona. Kwanan nan da ina ƙauye, na fita tare da ƙanina mun zagaya gonaki inda suka yi noman waken suya, inda suka yi noman shinkafa. Na ga amfani a zube. Lokaci irin wannan da ake shiga ciki, lokaci ne daga manomi na ƙwarai, lokaci ne na feɗuwa. Kun san abin da ake ce da shi feɗuwa ko? Manomi ya shiga gona, ya ga amfanin gona, ya zuba kai, yana ganin sauran abin da ya rage shine girbi. Yadda yake ganin iska yana hurawa, amfani yana kaɗawa, yana zagaya gonansa sannu a hankali, yana, right? Yana ɗan whistle haka, yana ɗan feɗuwansa da farin ciki da murna a zuciyarsa domin zai girbi amfanin gona, zai tattara amfanin gona, inda zai rage gajiyarsa, ya zo ya zanna ya ɗan huta sannu a hankali, ya yi lissafin, "Ubangiji, ka bani wannan, me zan yi kuma a gare ka?" Amma kafin a kai lokaci irin wannan, in fact, lokacin da muke tafiya wancan gonan, na ga gonaki da dama, wasu gonakin sun lalace, wasu gonakin na gani ciyawa ya cinye. Akwai inda muka shiga da shi na ca, akwai amfanin gona a nan wurin, sai ca, ai ga amfanin a ciki. Domin da muna zuwa da nesa na ga ciyawa ne kawai ko ina. Sai na ca, to me ya faru da wannan? Amfani da na gani a wancan gona da gonan da na ga aka gyara daban ne. So akwai lokacin girbi, akwai kuma lokacin tarawa. Duka biyu ya danganci yadda ka lura da naka gona da naka amfani, hakan nan kuma bisa ga yawan amfani da zaka girbe daga ciki, domin iya ƙoƙari da ka maido a ciki. A gare mu a matsayin ikkilisiya, a tarihi da al'ada, lokaci da muke ciki wannan lokaci ne na samun albarka daga Allah. Lokaci ne da za mu girbi ababe daban-daban daga Allah cikin martani da za mu nuna na shaidar godiya ga Ubangiji. Zuwa nan da makon da za mu shiga, a ikkilisiyoyi daban-daban, a wurare daban-daban ko ƙasashe daban-daban, daga ɗauka daga Lahadi na farko wata na 11 har ƙarshen wata na 11, lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na tara amfanin gona a gidan Ubangiji, lokaci ne na nuna shaidun godiya daga al'umma daban-daban. Now, a nan inda na karanta, Ubangiji ya ce, "Ku gwada ni, ku gani." Na ce, ba a yin farin ciki kawai safai haka sai da dalili.
Kamar yadda na faɗa, manoma a lokaci mai kyau kamar wannan, waɗanda suka yi shi da kyau sosai, lokaci ne na girbin amfanin gona a gare su. Ba a girbi cikin ragwanci, ba a girbi cikin inda ba a shuka ba, ba a girbi inda ba a yi aiki ba, ba zai yiwu ba. An kayi haka kai ɓarawo ne. Baka shuka ba kana tunanin ka girbe, nawa za ka girbe? Abokina ya kira ni da daddare ƙarfe 9, ya ce mutumina, na ce ya ce ina gona. Me ya faru? Wai ana sace mun masara. Daga gona ana sace masara. Na fita da daddare kamar ƙarfe 9 zuwa 10 sai na ji cap pap cap pap. Ah, na ce me ke faruwa? Wai ana bugun shinkafa. Shinkafa a ina? Wai a gona. Da daddaren nan wai me ya faru? In muka bari ya kwana, waɗanda suka fi mu so za su zo su buga. Wannan ba hali mai kyau ba. Amma ga wanda ya shuka zai tsari amfaninsa, zai kiyaye kansa. So ba a girbi a inda ba a shuka ba. Ba za a yi girbi ba sai da hatsi, sai da iri wanda aka shuka. Wannan shukan iri da aka sanya, idan aka lura da shi mai kyau, bayan ta girma za ta ba da amfani, nan zai sa manomi ya zamo da farin ciki. Ubangiji ya gayyace mu mu gwada shi. Zan kawo mu zuwa ga don me Ubangiji Allah ya kira mu ya ce mu gwada shi. Ya tsaya gaba gadi, ce ku gwada ni, zan sauko muku da albarku wanda babu iyaka, za ku ɗeba har ku gagara sanin ina ne za ku ajiye shi. Shi cikin ci gaba a rayuwa ba shi samuwa in ba tare da gwaji ba. Nakan kwatanta wannan da makaranta ko wajen karatu. Ba za a kara ma mutum wani aji ko a ce ka shiga wani aji ba in ba ka bi ta gwadawa ba. Abin da ake ce da shi promotion. Dukkanmu da muka yi karatu mun ɗanɗana shi. Ba za ka fita daga aji ɗaya ka je aji biyu ba sai malami ya baka gwadawa na abin da ya karanta da kai a aji ɗaya. In ka zo aji biyu ma a gwada ka, in ka ci mai kyau sai ka wuce, in kuma baka ci ba sai ce za ka maimaita wannan aji. Waɗanda suke samun ci gaba a ayyuka da ake ce da shi promotion a ma'aikatu daban-daban na gwamnati, ba za a ƙara maka wani matsayi ba, a'a, sai an gwada nauyin aikinka da ƙoƙari da ka yi, nan sai a ƙara maka wani matsayi zuwa gaba. Don mai Ubangiji Allah ya ce ku gwada ni? Domin idan muka sanya a gare shi bisa ga abin da ya gaya mana, yana da niyyar ya ƙara mana ne, yana da niyyar ya ɗaga mu ne zuwa wani matsayi na gaba domin mu samu ci gaba a rayuwa. So abin yana a hannunka, yana a hannunki. Idan muka koma bayan wannan aya, yana magana ne game da zakka. Amma yau ba magana game da zakka nake magana ba, a'a. Ina son dawo hankalinmu zuwa al'amari da ya shafi yanayi na shaidar godiya da kuma irin abin da mutum na iya bayarwa domin ya samu albarka daga wurin Ubangiji. Akan yi gwaji domin a samu ci gaba a rayuwa. Sai Ubangiji Allah ya ce bari mu gwada shi a yanzu nan. In fact, a wani juyi na turancin ya ce ba, test me this time. Ma'ana watakila ka gwada kana ganin bai yiwu ba. Ya ce a'a, ka gwada ni a yanzu nan ka ga alheri na abin nan da zan maido maka da shi a rayuwa. Komai yana da lokacinsa, komai yana da lokacinsa. So wannan shine lokaci da za mu maido wa Ubangiji shaidun godiya domin albarku da ya ba mu su. Akwai ababe za mu yi magana nan kwashewa daga wannan Lahadi da Lahadi na gaba, sa'an mu karasa a Lahadi na biyu na wata na 11, inda za mu yi gangami domin ɗaukaka sunan Ubangiji, domin nuna farin ciki zuwa ga Ubangiji. Amma yau da safe nan zan yi magana cewa iri da Ubangiji Allah ya baka, ka yi amfani da shi yadda ya kamata. Akwai ababe da suke a ƙarƙashin wannan da za mu yi magana a kai, amma cikin makonni masu zuwa za mu tabbatar da cewa mun yi wannan. Dalilin da ya sa Ubangiji yana gayyatar mu domin mu bayar saboda mu ɗaukaka sunansa. Ba kuma bayarwa na safai kawai ba, a'a, amma bayarwa shiryayya. Mun yi mako 3 muna kan shiri, right? Mun yi mako 3 muna kan shiri. Muna da sauran mako 2 a nan gaba, inda Ubangiji Allah zai gwada kowanne a tsakaninmu iya ƙoƙari na ganin ƙauna da kake da shi ga Ubangiji, sa'annan da irin matani da Allah na iya maido maka. Gama Sarki Dauda ya ce, ba ni baiwa Ubangiji wani abin da bai ci min tuwo a ƙwarya ba, domin darajarsa, domin girmansa, ba zan baiwa Ubangiji abu sakai yadda na ga dama ba, a'a, amma zan masa mai kyau yadda ya kamata. Zan ba shi abin nan da ke tsotsa zuciya, abin nan da zai iya taɓa rai a zuciya, shine zan mika masa. Gama littafi mai tsarki ya nuna cewa mu Muna wakilai ne na Allah. Dukan iya abin da muke da shi danka mana shi aka yi a rayuwa, bisa Korintiyawa ta farko Sura 4 aya ta 7. Wanda ya ba da iri. Fahimtar al'amura na rayuwa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan ka fahimci yadda al'amura da albarku na rayuwa suke, zai baka zarafin ɗaukaka Ubangiji sosai da kaddarorinka da duk iya abin da Allah ya baka a rayuwa. Ɗaya, bari mu sani cewa da mu da duniya da duk abin da ke cikin duniya na wane ne? Ku an sami ni mai kyau. Da mu da duk abin da yake duniya na wane ne? Wai an ba da wani labari, wasu aurensu ya shiga gardama, sai aka shiga za a yi rabin kaya. Da aka zo aka shiga sai aka ce to kowa ya ɗauki abin da ya zamo rabonsa, auren ne fa za ta lalace. Kowa ya ɗauki rabonsa. Sai aka tambayi mai gidan, to ɗauki dukan iya hakinka na rabonka a cikin wannan gida. Sai je ɗauki matan ce, a'a, ba auren zai rabu ba. Ya ce ai to matan shine nashi a cikin gidan nan, bai da wani abin da zai ɗauka a cikin wannan gida. In ya ɗauki matan kuma auren zai rabu ko ba zai rabu ba? Ba a rabuwa, ashe ana tare kenan. Komai da ke a duniya da waɗanda suke a duniya na Allah ne. Aya ta Korintiyawa ɗinan ta farko Sura 4 aya 7 da na yi magana a kai, ya ce, don me kake fahariya? Me kake da shi wanda ba baka aka yi ba? Idan kuma baka aka yi ko karɓa ka yi, don me kake fahariya kana ɗoro kaman ba baka aka yi ba? Akwai abin da kake da shi a rayuwa da ba Ubangiji ne ya baka ba? Can you mention one? Akwai guda? To idan haka ne, don me ya sa ya zama da matsala idan ya zo mu ɗaukaka Ubangiji da albarku a rayuwarmu? Shi ne yake ba da iri. Menene wannan iri da Allah ya bayar? Dukkan iya albarka da Ubangiji ya bayar a hannunka. Asalin niyyan Ubangiji shine duk wani abin da ya baka ya samu ci gaba da ƙaruwa. Amma ci gaba da ƙaruwa wannan ya ɗauki yadda kai kake mai da martani a gare shi. Kowa sai ya riƙe aljifinsa kam ya ce wannan nawa ne. A ce ai godiya ga Ubangiji, a'a. A ce ai hidima ga Ubangiji, a'a. A ce ai aiki na Ubangiji, a'a. Sai ka ga ya zamo da gaddama sosai. Allah shine mai bayarwa. Farawa Sura 1 aya ta 21, 29 ya ce, Ubangiji Allah ya ce, na ba ku dukkan sandadariyar kasa, na kuma albarkace ku da ababe da za ku sanya cikin wannan kasa, sa'ad da kuma kuka yi aminci wajen gyaranta, nan sai ya dawo muku da albarka mai yawa. Ubangiji Allah ya ba mu zuciya na yin aminci cikin abin nan da ya ba mu a cikin sunan Yesu. Ina ne ya kamata mu mai da martani idan Ubangiji Allah ya maido mana da abin da ya ba mu, mu nuna masa shaidar godiya, mu nuna cewa shi ne mai komai. Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 17 zuwa 18, magana Ubangiji Allah ta ce, kada ku ce a zuciya, ai ikona da ƙarfin hannuwana ne suka kawo mini wannan wadata. Sai ku tuna da Ubangiji Allahnku, gama shi ne ya ba ku ikon samun wadata domin ya cika alkawalin da ya rantsewa kakanku, kamar yadda yake yi a yau. So dukkan wani abin da muke da shi a rayuwa, mu tuna Allah ne ya ba mu. Idan kuma Ubangiji Allah ne ya ba mu, dole ne mu zamo da zuciyan bayarwa. Nan zai nuna cewa muna da shi kenan. An ba da labarin wata mata mai suna Week. Wai ta ce ba ta iya tabbatar lalle ko tana da wani abu a rayuwa ba, sai lokacin da ta bayar. So idan baka iya bayarwa ba, tamkar yana nuna baka da wani abu kenan a rayuwa. Amma idan kana bayarwa, ya nuna cewa lalle kana da wani abu a rayuwa. Wani magana kuma ya ce, sai ka koya ka bayar, in ba haka ba har yanzu kana nan jariri. Misali, ƙananan yara, idan ka ba shi kyauta, kana ba yaro ƙarami kyauta yanzu nan, wuyan shi ne ka sake mika hannunka ka ce ko za ka ɗan bani cikin abin da na baka, zai ɓoye, ba zai yadda ba. In fa in ka matsa mishi, zai juya ɗayan hannu a baya ya karɓa, ya sake nuna maka ɗayan hannu ya ce ai babu. Amma kai ka bashi ko? Ya ce idan sai lokacin da ka fi ƙarfin wannan hali na rowan ka bayar, dan nan kana da wani abu. So ita Week ta ce idan har ba lallai ya kai ta bayar ba, to ba ta da wani abu. Ashe idan baka bayarwa, baka da wani abu kenan. Allah kuma ya raba mu da wannan halin talauci a cikin sunan Yesu. Na farko, mu fahimci cewa Ubangiji Allah ne mai komai da komai. A matsayinmu na Krista kuma, na biyu, dole ne mu gane cewa duk wani abin da yake a rayuwa mallaka ne na ɗan lokaci muke da shi, gama wakilai ne bisa ga wannan aya Korintiya ta farko Sura 4 aya ta 7.
Mu gane cewa mu wakilai ne na ɗan lokaci, babu wani abin da muka mallaka. Wai kai wane ne ne kai? Menene kai kuma a rayuwa in ba domin Allah ba? Ayuba Sura 1 aya 21 ce, "Tsirara na fito daga wurin mahaifiyata, tsirara kuma zan koma." Ubangiji ya bayar, Ubangiji ya karba, simple. Dukkan yadda kake, ka gane cewa Allah ne. Alherai da Ubangiji Allah yake yi a rayuwanka, albarku da Ubangiji Allah yake yi a rayuwanka, ka tabbatar da cewa ka maido da martani wanda zai ɗaukaka sunan Ubangiji. A matsayin mu Krista, wani martani ya kamata mu nuna game da ababe da Ubangiji Allah yake bamu? Bari mu gane cewa Ubangiji Allah yana bamu komai ne domin hidimarsa, domin ɗaukaka sunansa. Ba lallai domin biyan bukatan kanmu kaɗai ba, a'a, amma domin ɗaukaka sunan Ubangiji, domin yin hidima a gonar Ubangiji, domin ɗaukaka sunan Ubangiji. Maika Sura 2 aya ta 2 ya nuna cewa dukkan waɗanda suke da hali na rowa ba za su taɓa samun wata albarka a rayuwarsu ba. Son kai a gare su, ba za su ci gaba da samun albarka a ko'ina a rayuwansu ba. Amma sai lokacin da suka koya, suka baiwa Ubangiji Allah yadda ya kamata. Ubangiji Allah yakan bamu daidai bisa gwargwado, daidai bisa ƙarfi, baya baiwa wani fiye da wani. A'a, ji, akwai wasu tsakaninmu wanda idan aka baka dukiya da arziki mai yawa, domin baka da wakilci mai kyau, ba za ka yi amfani da shi ba. Allah ba zai bari wannan arzikin ya zo gare ka ba, ba zai bari ya zo gare ka ba, domin ba za ka taɓa yin aminci a kansa ba. Na taɓa yin addu'a na ce, waɗanda ba za su yi maka aiki da kuɗi ba, Ubangiji kar ka ba su kuɗi. Amma wanda ka san cewa zai yi aminci, ya yi aiki da abin nan da ka bashi zuwa ga kawo ɗaukaka a gare ka, ka albarkaci rayuwarsa. To kai in baka da aminci, an baka kuɗi, me za ka yi da shi? Aka lalatar, za ka yi barnan shi. Allah kuma baya bukatan barna. Duk wani abin da ya zo daga wurin Ubangiji yana bayarwa ne da dalili. Na faɗi cewa wani ya gaya min, na sake saurare shi kwanan nan, Dangote yana da kuɗi, amma abin da Dangote yake yi ba domin abincin yunwan cikinsa da zai ci ba, ba domin abin da zai sa a jikinsa ba. Kaya nawa zai sa a jikinsa? Abinci nawa ne zai ci a rayuwansa? Amma akwai kuɗi mai yawa, right? Menene wakilci a ƙarƙashin wannan? Yau idan kamfanin Dangote an ce ta narke, mutum miliyan nawa za su tafi ba abinci? Wakilci. Ai inda wani abu ne, Dangote zai ce bani nema kuma ya isa, right? Amma neman da yake ba lalle domin kansa ba ne, a'a, domin wa'inda wasu al'umma su ma su samu ci gaba a rayuwansu. Wani mutumi na ya koma yana America yanzu, ya gaya mai, ce, "Pastor," ya ce, "kaga kamfanin nan da abin da nake yi a nan, ina yi ne domin wasu, amma in dai ni da matana da yarana ne, in abin da za mu ci na rayuwa a wannan duniya har in mutu, har su mutu, ‘ya'yansu ma su gada, ba zai ƙare ba. Amma in kaga duk wani kasuwanci da nake yi, ina yin shi ne domin wasu su samu abinci a ƙarƙashin wannan." Wani kuma an domin kana ka iya barna, in an baka ba za ka yi riƙe mai kyau ba, kuɗin ba zai zo kusa da kai ba. Yasa wani lokaci za ka ga kuɗi ya zo maka nyam, an jima sai ka sa hannun kana ta nema kaman ko ya zuba ne, ko aljihun ya huje ne, ashe kai ne baka iya kashewa ba. Kana tafiya kawai, ko ina ka gani ka cire, ko ina ka gani, ba za ka hara maka ba. So abinda maganar Ubangiji Allah yake faɗi, ya ce kowa akan bashi daidai gwargwado. An kwatanta mana wannan a Matta Sura 25, 14 da 15, inda aka ba da labarin talanti ɗin nan. Ka duba, wanda an bashi kaɗan ya yi aminci, ba ku karanta ba, ya yi aminci. Da aka bashi ƙarami sai je ɓoye, haka aka faɗa ko? Bai yi abin da ya kamata ya ba, amma wanda an bashi mai yawa ya yi aminci. Menene shugaban gida ya ce? Wanda aka bashi mai yawa ma za a sake karbo na wannan a karama wani. Ubangiji Allah ya taimake mu kada karɓi naka ba wani, domin baka yi aminci ba, gobe ka dawo kana dubawa a ina. Menene martaninmu zuwa ga Allah? Shine mu ɗaukaka Ubangiji Allah da dukan iya abin da ya bamu. Mu girmama Ubangiji Allah da dukan iya abin da ya bamu. An sanar bana nan shiri da muke a kai game da sujadar godiya da muke da niyya mu ɗaukaka Ubangiji, mu girmama Ubangiji. Ina da labarin shirye-shirye da aka yi kowane ranar Lahadi za a gaya mini. Amma akwai wasu da suna ga kamar ana takura musu ne. Akwai waɗanda suna ga kamar an takura musu ne abin da ake yi. Ji, yawan kasonka, yawan girbinka. Iya yadda ka yafa amfaninka a gona, iya yadda ka lura da amfaninka a gona zai maido maka da albarka yadda ya kamata. Abu guda ɗaya da ake buƙata daga gare ka, ka zamo da aminci, ka ɗaukaka sunan Ubangiji, ka girmama sunan Ubangiji.
Albarku za su dawo gare ka inda za ka ɗeba babu iyaka. Menene gayyatan? Ya ce ku gwada ni. Ko ka shirya ka gwada Ubangiji? Ko kin shirya ki gwada Ubangiji? Na ba ku labari da dadewa, na ce ni na taba gwada Ubangiji. A wannan ayan na gwada Ubangiji. Na ba ku labarin ya daɗe sosai fa. In fara babban yayanmu yana nan, abokin aikinmu. A lokacin su ne suke shugabanci. An yi wani taro na matasa da ake ce da shi a Gongola Baptist Conference a wani gari. Ina aiki a ƙauyen. Mu ne masu masaukin baki. Ni an bani shugaba na wani kwamiti. Muna taron nan sai ga budurwata, matana yau kenan fa, da ƙawarta, sai gashi suka zo. Kai, to yanzu ni kuma malami ne fa, amma abin da ya rage mini a aljihuna 70 naira, naira 70 ko? Naira 70 ya rage mini. Na rasa yanzu me zan yi? Ga budurwa na, ya kamata in ɗan sallame su mai kyau kyau ko? Muna zaune a tebur na ana lancin, ana tara kuɗi, ana tara kuɗi. Ni ne sakatare, an ajiye wata yarinya kusa da ni. Wannan ya tashi ya ba da sanarwa na ba da kaza, an cire an bayar. Wannan ya tashi ya ba da sanarwa kuɗi kaza, an cire an bayar. Mu muna rubutawa. Me ya zo kan MC ne sai ya juya kanmu ya ce, to su sakatarori. Ce a zuciya na, sakatare baka, MC baka san naira 70 ne ya rage mini aljihu ba. Lissafin da ke aljihuna shine ya zan settling waɗannan. Sai shaɗan ya bani shawara. Kuma shawaran da ya bani mai kyau ne fa. Wai na saurari wasu sun ce wai shaɗan yana iya ba da shawara mai kyau. Kuma in shaɗan ya ba da shawara mai kyau, ka karɓi shawara amma kar ka bi shaɗan. Shaɗan yana da shawara mai kyau ne. Amma na ga kamar ranar ya bani shawara mai kyau. Shawaran da shaɗan ya bani shine ya ce ba, kaga abin da za a yi yanzu, ba kai ne sakatare kana rubuta kuɗin da mutane suna kawo ba, eh, ka sanar ka ba da kuɗi kaza amma kada ka rubuta. Shawaran yayi ko bai yi ba? Eh? Ka sanar ka ba da kaza amma kada ka rubuta. Kai, sai na ji ruhun Ubangiji ya ce wannan ba magana mai kyau ba. Nan da nan sai wani ruhun Ubangiji Allah ya yi magana da ni. Sai na tuna da wani waƙan mutumin nan, baban Ezra, Jerry ake ce da shi, Jerry Jinan a Plateau State. Ezra shine yake wasu wakokin yanzu ko? So mahaifinsa ya yi waƙa. Da dadewa ina da wannan sautin wakan. Yana cewa tuna, tuna, tuna Allah ne mai bayarwa arziki ka rasa Allah. Allah ne mai bayarwa. Oh, sai na tuna. To, shaidan bari mu park shawaranka a gefe. Na sa hannu aljihuna, na ɗauko naira 70 nawa, na sanar na ba da naira 70, an rubuta 70, na wuce, bani da kokobo. Ya zan yi da budurwana? Na gaya ma Ubangiji na ce, kai ne ka ce in gwada ka. Ni yanzu na bayar, ni da kai yanzu sauran abin da ya rage a gaba, yanzu kai ka settle. Kafin a gama taro, an yi komai da komai, an kira mu mu kawo account, mun kawo account, mun gama lissafi, mun yi komai. Sai aka ce to, yanzu waɗanda suka yi mana wannan aiki ya kamata a gode musu. Sai an bani naira 200. 200 bai wuce naira 70 ba? An bani naira 200. A kifi da muka saya aka yi abinci, an ce daman kai ne committee chairman na kaza, ka dan ɗiba wannan kifi, na ce correct. An ce ka dan ɗiba wannan shinkafa, na ce correct. I settle my fiancé correct without knowing where the money come from. Na gwada Ubangiji, na gani. Ka gaya mana kusa da kai, ka gwada Ubangiji. Gaya ma ɗayan kuma, ka gwada Ubangiji. A wannan Thanksgiving da za mu yi, ka gwada Ubangiji, ka ga abin da Allah zai yi maka. Ka bayar ka ga abin da Ubangiji zai maka. Kar ka sa naka lissafi mai yawa a gaba. Kar ka sa naka lissafi mai yawa a gaba. Amma ka sa Ubangiji Allah a gaba. Ka yi sa nan ka ga abin da Ubangiji zai yi maka. Bari mu yi addu'a. Ka taimake mu Ubangiji, mu gane cewa kai ne mai komai. Ka ba mu zuciya na mai da martani zuwa ga ɗaukaka sunanka. Muna ƙoƙari mu nuna shaidar godiya domin albarku da kake mana a rayuwa suna da yawa. Ina roƙonka sa'ad da muke shiri ka shirya tare da mu. Inda shaiɗan zai so ya zo ya ba mu wasu shawarwari da ba za su dace ba, cikin sunan Yesu ka raba mu da shi. Ka ba mu nasara a kansa. Ban gaskiyarmu shine bayan wannan shaidar godiya, jama'a za su dawo su ba da shaidu na alherai da za ka yi a rayuwansu domin ka cika alkawalinka. Mun gode. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.